Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau zan yi bidiyo akan yadda za ka yi canza IP address ɗinka, yadda ake amfani da wannan VPN ɗin na TunnelBear, yadda ake amfani da shi. Yau zan yi bidiyo complete yadda kowa zai gane kuma kowa zai dinga amfani da shi ba tare da ya samu matsala ba. To, da farko abin da za ka shi ne, idan yau ne farkon zuwanka, danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yauwa, da farko abin da za ka shi ne, za ka shigo kan wannan ɗinka, Play Store ɗinka, sai ka yi searching TunnelBear kamar yadda ka gan shi haka. Zan ajiye link ɗin shi a description ɗin wannan bidiyon ko kuma a comment section na farko. Zan ajiye link ɗin application ɗin directly, kawai in ka shiga za ka je sai ka ɗauki wannan ɗin. Sai ka danna kan link ɗin, ka danna kan link ɗin kawai zai kawo ka kan Play Store ɗinka, sai ka yi downloading na application ɗin. To, ni already gashi na riga na ɗauko nawa, saboda haka gashi ya samu open daga nan wurin. To, kai in baka ɗauko ba zai sa maka install ne a wurin. To, ni da yake na ɗauko shi yasa ya samu open. Saboda haka yanzu za mu taɓa open kenan kamar haka. Za mu ɗan jira shi kaɗan. Yauwa, gashi nan yana buɗewa. Yauwa, bayan ya buɗe, to a nan wurin kana da option guda biyu a nan wurin. Akwai create account, akwai kuma login. Misali akwai inda za ka yi login, akwai inda za ka create. To, mu yanzu za mu yi create na account ɗinmu ne. Misali nan shine wurin da za ka yi login. Nan kenan inda za ka yi login na idan kana da application ɗin kenan already ka riga ka register, nan za ka yi login. Idan kuma baka da shi, daga nan wurin za ka create a new account sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai kawo ka nan wurin. In ya kawo ka nan wurin, abin da za ka yi shine a nan wurin za ka sa Gmail ɗinka wanda za ka yi amfani da shi wurin buɗe wannan ɗin. To ni ina da kusan, me zan ce? Ina da wannan da yawa, account da yawa a kai. To kai idan baka da shi za ka sa Gmail ɗinka ne da kuma password. Amma password ɗin za ka ɗan yi creating password mai wahala wanda yake haɗe da irin suna da lambobi. To bayan ka gama sawa, abin da za ka yi shine zai buɗe maka sai ka taɓa login gashi. Idan ka taɓa login, to a nan wurin za ka yi login na application na wannan ɗinka kenan, na wannan ɗinka. Na bayan ka yi register, nan za ka sa Gmail ɗin da ka yi amfani da shi a farko lokacin da ka yi register kenan. Gashi kamar haka. Nan kuma za su buƙaci ka sa password ɗinka. Sai ka rubuta password ɗinka gashi. Ina rubuta password ɗina gashi kamar haka. Yauwa, gashi nan. To bayan ka gama rubutawa kawai automatic zai kawo maka haka, sai ka taɓa login. Gashi daga nan login sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ɗan jira shi kaɗan zai ɗan yi loading. Yauwa, gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama. Yauwa, to bayan ya gama abin da zai yi shine farko zai kawo maka wuri kamar haka. To daga nan wurin ga wata ƴar kibiya, daga nan wurin ga kibiya nan. Daga nan wurin ga kibiya, sai ka taɓa wurin kibiya ɗin. In ka taɓa wurin kibiya maka wuri kamar haka. To a nan wurin ya kawo maka wanda za ka canza IP address ɗinka ya koma na ƙasarsu. Ina fatan dai an san IP address ko? Misali ace kana Najeriya misali, to kuma akwai wani abu da aka zo za a yi amfani da shi ko wani link an baka za ka register ko za ka yi wani abu, amma kuma inda kake kuma IP address ɗin wurin baya aiki. To kaga is better ace ka yi amfani da wannan application ɗin yanda za ka canza IP address ɗin zuwa na wata ƙasa kuma kana inda kake, amma kuma za ka canza IP address ɗinka zuwa na wata ƙasa kenan. Saboda haka abin da za ka shi ne nan duka ƙasashe nan da yawa gasu nan, ga su Germany, ga su Kenya, ga su waye, ga su Mexico, ga Nigeria, ga waye, duk gasu nan. Gasu nan da yawa, ƙasashe ne da yawa da dama, ga Spain, gasu nan da yawa duk za ka gansu, ga su Germany, ga su waye, duk za ka gansu gasu nan. To sai ka duba wanda ya yi maka, misali ko wanne za ka iya selecting a kai. To mu yanzu za mu yi selecting akan Australia, gashi daga nan sai mu taɓa. Muna taɓawa to za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan yana haƙa rami, za mu ɗan jira shi. Gashi ya bar nan wurin Najeriya. Gashi yanzu muna jira ya fito ya shiga kan wannan ɗin. Gashi nan bari mu ɗan jira shi kaɗan. Yana connecting ne. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi ya riga ya yi connecting. Gashi ya fito shine alamun ya yi connecting, za ka ga yana kalle kalle bayan ya fito. To.
Shine alamun cewa ya yi connecting. To daga yanzu ka canza IP address ɗinka na ƙasar da kake ko kuma na inda kake. Ina fatan an gane. Sannan idan ka duba, idan ka yi wannan ka duba haka daga nan, za ka ga alamar ɗan makulli gashi daga nan sama. Za ka ga alamar makulli. To shine alamar ka canza IP address ɗinka. Kusan dama shi wannan makullin yana canza IP address ne na mutum. To haka ake yi. Duk wanda yake da wannan matsala na wani application ko wani website da yake so ya register ko yake so ya amfani da shi kuma baya shigowa, to zai iya zuwa ya gwada connecting na wannan VPN ɗin. In ya gwada connecting sai ya koma kan website ɗin sai ya ƙara gwadawa ya gani. Ina tunanin in sha Allah in dai matsalar IP address ne wannan, in Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi matsalar ka ta ƙare in sha Allah. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mun alamar subscribe sannan kuma ka taɓa mun alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Kamar yadda na yi magana, zan ajiye link ɗin wannan application ɗin kenan akan description ɗin wannan bidiyon ko kuma a comment section na farko. Mutum zai iya zuwa ya ɗauka directly, zai kawo shi kan Play Store ɗin shi sai ya ɗauko application ɗin. Bayan ya ɗauko kuma sai ya register kamar yadda na nuna a baya. Bayan ka register, ina fatan an fuskanci yadda ake yi. In ka zo bayan ya buɗe ya kawo maka nan wurin, za ka taɓa da wurin kibiya gashin daga nan hannunka na dama, gefen hannunka na dama kenan, sai ka taɓa kibiya. Idan ka taɓa zai kawo maka nan duk gasu nan ƙasashe da yawa. Ga Brazil misali, za mu canza, za mu koma Brazil misali. Sai ka taɓa kan Brazil, kana taɓawa za ka ɗan jira shi kaɗan zai loading. Gashi nan ya kawo mu gefe kusa da daga su sai bangon duniya ma ina ji. To gasu nan dai za ku ga daga su babu wata ƙasa sai wasu 'yan bishiyu guda biyu gasu daga nan gefen. To duk dai gashi nan, idan kana buƙata ma kana so ƙara canzawa za ka ƙara, amma idan ka danna sai ka ɗan jira shi yayi connecting. Eh, sai ka jira shi yayi connecting. In kana buƙata ma za ka ƙara dannawa sai ka ƙara canza ƙasa misali. Ga Faransa gashi shi ma muka taɓa shi ma gashi nan ya dawo nan gefen shi ma gashi daga nan wurin ya dawo nan gefen gashi daga shi sai Spain gashi nan ya dawo nan. To duk haka ake yi. Kowa sai yayi ƙoƙari duk wanda ya san yana da wannan matsala, baka da matsala indai na IP address ne na wani website ko na application wanda kake so ka yi amfani da shi kuma yake baka matsala baya shigowa. Ka yi ka yi ya shigo, ka ga bai shigo ba, to kawai sai ka zo ka yi connecting na wata ƙasa sai ka canza IP address ɗinka. In dai ka canza, in sha Allah ina tunanin matsalar ka za ta warware in sha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribing sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Na gode.